Sabuwar waƙar mawaƙi Dauda Kahutu Rarara, "Arewa ba tsaro, zanga-zanga ita ce mafita, Tinubu ya lalata ƙasarmu ta Najeriya, Baba an sace mahaifiyata amma har yanzu ba kai magana ba ko kuma wasu shugabannin." Kamar yadda a yanzu dai kuke gani, matasa fa sun goyi bayan Dauda Kahutu Rarara akan wannan waƙa da yi, domin kuwa matasa a yanzu sun ce suna goyon bayan Dauda Kahutu Rarara 100% akan wannan waƙa, inda matasa suka ƙara da cewa lallai yanzu haka ka fara gane gaskiya kenan. Kamar yadda a yanzu dai ku biyo ni a wannan bidiyo domin ganin yadda take kayawa. Jama'a, barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da sake saduwa a wannan tasha fa. Kar dai ku manta, idan wannan ya kasance shigowar ku ta farko, a daure a danna subscribe, sannan a danna ƙararrawa, sannan kuma kada ku manta da taɓa alamar like akan wannan bidiyo. Muna godiya. To dai a yanzu haka, kamar yadda kuke gani fa, Alhaji Dauda Kahutu Rarara ya saki sabuwar waƙar tasa mai taken "Tinubu ya lalata ƙasa, APC ta lalace, zanga-zanga ita ce mafita mu matasan Arewa." Inda a yanzu haka a cikin wannan waƙa Dauda Kahutu Rarara ya umarci da matasan Arewa da su fito kwarkwata da gishirinsu su yi zanga-zanga a gobe Litinin kenan. Domin kuwa ƙungiyar ƙwadagon Najeriya ita ma ta ce tana goyon bayan wannan zanga-zanga da matasa za su yi, domin a bayyana wa gwamnatin ƙasar Najeriya cewa fa matasa muna cikin wani hali a wannan ƙasa tamu. Duk da cewa fa an buɗe bodar ƙasar Najeriya, amma har yanzu ba mu samu wani abu da ya sauƙi a ƙasar ba, domin kuwa har yanzu dai kawai a sunan an buɗe boda ne, amma ba a fara kasuwanci tsakanin ƙasa da ƙasa ba, ma'ana dai tsakanin ƙasar Najeriya to America, Nigerian to Ghana, Nigerian to Saudi Arabia, Nigerian to China da dai sauransu and etc. Har yanzu fa ba a fara kasuwanci irin wannan ba. Wannan kuwa in dai ba a fara ba, ba mu san sanda ƙasar mu za ta gyaru ba. Allah Ubangiji Subhanahu Ta'ala ka gyara mana wannan ƙasa. Haka zalika, idan mun koma ta daga cikin wannan waƙa fa, Dauda Kahutu Rarara ya yi wani martani zuwa ga gwamnatin ƙasar Najeriya ta Mr. Bola Ahmed Tinubu, inda ya bayyana cewa yau tsawon sati 2 da kwanaki 3 kenan da sace mahaifiyata, amma babu wani wanda ya fito ya magana. Lallai ƙasar Najeriya ba za ka gane maƙiyinka ba ko masoyinka sai ranar da wani abu ya fito ya same ka. Wannan shine martanin da Dauda Kahutu Rarara ya yi zuwa ga gwamnatin Mr. Bola Ahmed Tinubu. To masu kallo da masu sauraro kuma, duka-duka fa anan muka kawo ƙarshen wannan shiri da muke tafa da shi a yanzu. Idan wannan ya kasance shigowar ku ta farko, muna ga mai roƙon ku da a daure a danna subscribe, sannan a danna ƙararrawa, sannan kuma kada ku manta da taɓa alamar like akan wannan bidiyo. Muna godiya sosai da ziyartar wannan tasha mai albarka ta Kannywood Update.